Shin da gaske ne shugaban Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ɓuya a cikin gidan ƙasa kamar yadda kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa? Kuma shin mai hakan yake nufi a ɓangaren siyasa? Za ku ji amsar waɗannan tambayoyi da ma wasunsu. Amma kafin nan, ga wasu kanun labaran. Sabuwar tattaunawar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine wadda aka yi a Abu Dhabi ta ƙare ba tare da cimma wata matsaya ba, yayin da yaƙi ke ci gaba da tsananta. Sannan za ku ji cewa ana zargin Iran da tura makamai na kusan dala biliyan 3 zuwa Rasha a ɓoye. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikin shirin, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda da mun saki sabon shiri za a sanar da ku. Shugaban ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei an rawaito cewa ya ɓuya a wani gidan ƙasa a birnin Tehran saboda tashin hankali da ke ƙara tsanani a Gabas ta Tsakiya, wanda ake tsammanin zai iya kaiwa ga rikicin soja da kuma kai hari kan jagoran addinin na Iran. Masu ba da rahoton sun bayyana cewa gidan ƙasan na da zurfi da hanyoyi daban-daban, kuma an ƙarfafa katangarsa domin kare shugaban daga hare-haren da ka iya faruwa. A cewar rahotannin, wannan matakin ya biyo bayan tattaunawar jami'an tsaro da na soja a Iran, wanda suke ganin akwai yiwuwar Amurka ta kai musu hari a 'yan kwanakin nan. An ce Mas'ud Khamenei, ɗa na uku ga Ayatollah Ali Khamenei, shi ne ya ɗauki nauyin gudanar da ayyukan yau da kullum a ofishin shugaban a halin yanzu, sannan kuma shi ne ɗan sadarwa tsakanin shugaban da kuma sauran hukumomi. Wannan labari ya fito ne a yayin da Amurka ke turawa da manyan ƙungiyoyin jiragen ruwa da kuma na soja a yankin, ciki har da USS Abraham Carrier Strike Group, wanda ake sa ran zai isa zuwa iyakar Iran cikin kwanaki masu zuwa. Duk da yake shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa jibge sojoji a yankin Iran baya nufin fara yaƙi nan take, amma har yanzu zaɓin amfani da ƙarfi yana kan tebur, abin da ya sa Iran ta ɗauki tsauraran matakai a cikin ƙasar. Sannan wasu rahotanni daga wajen Iran sun nuna cewa an ɗauki wannan matakin ne saboda akwai yiwuwar kai har-haren sama daga Amurka ko kuma haɗin gwiwa da ƙasashen makwabta. Sai dai wakilin Iran ya fito ya ƙaryata wannan zancen, inda ya ce shugaba Ayatollah Ali Khamenei bai shiga wani bunker ba, kuma yana gudanar da tarukan gwamnati kamar yadda aka saba. Wannan ya nuna cewa akwai bambanci sosai tsakanin rahotannin da suke fitowa daga waje da kuma faɗin hukumomin Iran, abin da ke ƙara sanya maganar ta zama wani abu da duniya ke tattara hujjoji a kai. Masana na cewa labarin bunkers irin waɗannan suna ɗaukar hankalin duniya sosai, saboda duk inda aka yi maganar bunker yana nuna tsananin damuwa da ake ciki ne. Idan har mai iko mafi girma a Iran ya ɗauki irin wannan mataki, alama ce mai ƙarfi cewa gwamnati na ɗaukar barazanar da gaske. Amma tambaya ita ce, shin waɗannan matakai na tsaro ana iya yin su don nuna ƙarfin tsaro, ko da gaske akwai yiwuwar hari mai tsanani da ke tafe? Masana na cewa duk lokacin da shugaba ya fara kare kanshi a irin waɗannan matakai, musamman a ƙasa da ta sha fama da rikice-rikicen waje, alamu suna nuna cewa lamarin ya wuce batun siyasa kawai. Rahotannin sirri daga ƙasashen yamma, kamar yadda jaridar Bloomberg ta wallafa, sun nuna cewa Iran ta riƙa tura makamai masu linzami na kusan dala biliyan 2.7 zuwa Rasha a ɓoye, duk da gargaɗin da Amurka ta sha yi mata na cewa Tehran ta daina taimakawa Vladimir Putin a yakinsa da yake a Ukraine. Wani jami'in tsaro da ƙasashen yamma ya bayyana cewa kwangilolin makaman da Iran ta kulla da Rasha sun kai kusan dala biliyan 2.7, lamarin da ke nuna yadda Iran ta zama ɗaya daga cikin manyan masu taimakawa Rasha wajen kai hare-hare zuwa Ukraine. A cewar bayanan sirrin, an tura da ɗaruruwan gajerun makamai masu linzami, wato short range ballistic missiles, da kuma makamai masu kare sararin samaniya kimanin guda 200, wanda a turanci ake ce musu surface to air missiles, sannan da makamai irin su Fateh 360 da sauran gajerun makamai, da kuma miliyoyin harsashi da alburusai don ci gaba da yaƙi, sannan da manyan harsashai na artillery da drone irin su Shahed 136 masu kai hari kai tsaye, wanda ake ce musu kamikaze drone, wanda hakan ya sa masu sharhi ke cewa wannan ba taimako ba ne kawai, gina wata ƙwarya-ƙwaryar masana'antar yaƙi ne na ɗan lokaci. Abin da ma ya fi ɗaga hankali shine an fara waɗannan yarjejeniyoyi tun a watan Oktoban 2021.
Watanni kafin Rasha ta kai cikakken farmaki kan Ukraine a 2022. Wanda hakan ke nufin Iran da Rasha sun riga sun ƙulla yarjejeniyoyin makamai masu tsada domin suna hasashen abin da ke tafe. Wannan ya sa masana tsaro suka ƙiyasta cewa Rasha ta kashe fiye da dala biliyan 4 gaba ɗaya, ciki har da dala biliyan 1.7 a yarjejeniyar drones kaɗai a shekarar 2023. Wanda hakan ke haifar da wata tambaya: shin Iran, duk da takunkumin da take ciki na duniya, ta yaya irin waɗannan kuɗaɗe ke shiga hannunta ba tare da duniya ta sani ba? Tun bayan da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba wa ƙasashe biyun takunkumi, Moscow da Tehran suka ƙara kusantar junansu domin kauce wa takunkumi da kuma musayar makamai da fasaha, sannan da tallafa wa juna a siyasa da tattalin arziki. A watan Junairun 2025, ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta dogon lokaci, wadda ta shafi tattalin arziki, tsaro da kuma siyasa. Sai dai yarjejeniyar ba ta kai matakin kare juna da soja ba tukunna, domin lokacin da Isra'ila da Amurka suka kai hare-hare a shekarar 2025, Rasha ba ta shiga cikin yaƙin kai tsaye ba. Wannan ya nuna cewa duk da kusancinsu, kowanne ɓangare yana kare nasa muradun ne. Rasha da Iran na aiki tare kan hanyar kasuwanci ta North and South Corridor, Rasha, Iran da kuma India, da kuma tsarin biyan kuɗi ba tare da dala ba, sannan da yin amfani da kuɗaɗen gida, local currencies, wanda duka manufar ita ce rage raɗaɗin takunkumin ƙasashen yamma. Idan har da gaske ana cewa ana sulhu, to me yasa har yanzu ake jefa bama-bamai kan birane, asibitoci da kuma cibiyoyin wutar lantarki? Kuma shin zaman lafiyar da ake magana a kai da gaske ne ko kawai siyasa ce? A yau rikicin Rasha da Ukraine ya shiga wani sabon babi mai cike da rudani. Tattaunawar zaman lafiya ta ɓangarori uku, Rasha, Ukraine da kuma Amurka, ta ƙare a birnin Abu Dhabi, amma babu wata matsaya mai ƙarfi da aka cimma. Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da faɗa ke ci gaba da ƙaruwa a filin daga. Kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa akwai yiwuwar a sake zama a wani sabon zagaye na tattaunawa cikin mako mai zuwa. Sai dai yayin da ake tattaunawa a teburin diflomasiyya, Rasha na ci gaba da kai hare-hare da jiragen sama a sassa daban-daban na Ukraine, wanda rahotanni daga hukumomin Ukraine suka nuna cewa an kai hare-hare kan muhimman cibiyoyin makamashin ƙasar, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar wani mutum tare da jikkata fiye da mutane 35. A birnin Kiev, magajin gari Vitali ya ce gine-gine sama da 6,000 sun rasa abin ɗumama, gashi kuma sanyi ya kai matakin minus 12 degrees Celsius. A Kharkiv kuwa, rahotanni sun nuna cewa asibitin haihuwa da gidan 'yan gudun hijira sun lalace tare da jikkatar mutane da dama. Wanda hakan ya sa mutane ke tambaya, idan har ana tattaunawar zaman lafiya, me yasa ake kai hare-hare kan cibiyoyin wutar lantarki, asibitoci da kuma wuraren zaman al'umma? Wanda wannan shine Ukraine take kira hari kan teburin tattaunawa da kansa. Ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha ya bayyana hare-haren a matsayin na rashin imani da tausayi, yana mai cewa shugaban Rasha Vladimir Putin bai dace ya zauna a kwamitin zaman lafiya ba, kamata ya yi a gurfanar da shi a gaban kotun duniya ta musamman. A ɓangaren Rasha kuwa, gwamnatin Moscow ta zargi Ukraine da aikata laifi mai muni, inda ta ce jirgin ɗaukar marasa lafiya da aka bayyana ƙarara an kai masa hari da jirgin drone, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar likitoci guda uku a yankin Kherson da Rasha ke da iko da shi. Haka kuma gwamnan yankin Belgorod a Rasha ya ce Ukraine ta kai hari mafi girma da ba a taɓa gani ba akan birnin, inda aka lalata cibiyoyin makamashi amma babu rahoton mutuwa. A cewar Zelensky, babban abin da aka tattauna shine hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin da kuma rawar da Amurka za ta taka wajen sa ido da tabbatar da tsaro idan aka cimma yarjejeniya. Ya ce dukkanin ɓangarorin sun amince su koma su tuntuɓi shugabanninsu sannan su daidaita matakai na gaba. Amma a ɓangare guda kuma, Rasha ta mamaye kusan kashi 20 na ƙasar Ukraine, ciki har da yankunan Donbass da kuma Crimea. Sannan har yanzu Moscow na matsawa Ukraine lamba da ta miƙa wasu yankunan, abin da Kiev ta yi watsi da shi gaba ɗaya. A taron da aka yi a Donbass kwanaki 3 da suka gabata, Zelensky ya bayyana cewa abin da ya rage a yanzu a wannan sulhun ya ta'allaka ne da ƙasa kawai, wanda shine batun da har yanzu ba a warware ba.
Ya kuma ce sun cimma yarjejeniya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan yiwuwar tabbacin tsaro daga Amurka ga Ukraine idan aka gama cimma yarjejeniyar, wanda hakan kuma zai buƙaci amincewar majalisar dokokin ƙasashen biyu. Masana na cewa duk wani rikici da ake, babban wanda suke biyan farashi mai tsada su ne fararen hula, domin suna biyan farashin ne da jininsu da kuma dukiyoyinsu, yayin da manyan ƙasashe ke mai da teburin tattaunawa teburin siyasa. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.